Yau duk wanda zai ci ya zargi Bello Matawalle akan wannan, to ya san yayi ne kawai saboda ya rasa abin faɗa. Ko da gwamna Bello Matawalle ya zama gwamna, Zamfara shekarar ta 8 ƙarƙashin jam'iyyar APC, wanda koyo shi sai dai ka ji an kashe mutane, an sace mutane. Amma zuwan mu, alhamdulillahi, yanzu kana iya yawo ko ina a cikin jihar Zamfara, ba kamar da ba lokacin da jam'iyyar APC ta yi mulki shekara 8, wanda har shi da kanshi gwamna ya ce ya sabka da shugaban tsaro, wanda abun kunya ne da ɓatanci zuwa ga ma gwamnatin tarayya da shi kanshi da jam'iyyar APC na kana shugaba ka ce ka sabka saboda kasawa. To ni ban sabka ba, kuma wannan abin da suke faɗa ba zai hana ni ci gaba da ƙoƙarin in ga cewa na yi ƙoƙari na kare rayuwar al'umma 'yan jihar Zamfara ba, domin shi ne hakkin da Allah ya ɗora mani. Suna yi ne domin in yi fushi, ba zan yi fushi ba, zan ci gaba da aikin da nake yi domin in tabbatar da al'umma suna kwana da idanunsu biyu rufe.
To amma wani zai ce, me yasa da aka ɗauki mutanen nan ba a kai su ko ina ba sai Zamfara? Shi yasa wasu ke ganin kamar an ba su mafaka ne.
Kamar da ka sani, Zamfara ƙasa ce ta Fulani, kuma Fulanin nan, yadda ka sani, lokacin da mun ka zamna da su magana sulhu, mun tambaye su menene musabbabin wannan abu. Suka ce su dalilin su shine suna zaman su lafiya lau, sun tashi wuri. Akwai wanda ya ce shekarar shi 80 yana ƙasar Bukkuyum, ya ce amma rana guda aka taho da uwa ta da uba ne da kowa aka yanka shi, aka yanka su. Don haka bai da abin yi, dole ya gudu ya koma ƙasar Kuwara. Da ya koma ƙasar Kuwara, amma suka bar 'ya'yansu na a cikin Zamfara domin su tsaya su ɗaukan masu hamsa. Kuma su wane ne ke kashe su? Su ne 'yan sa kai, wanda zuwa na ni tsaye ni ce na kashe sa kai domin a zamna lafiya, domin bai yiwuwa a ce su kansu ai Fulanin 'yan ƙasa ne, suna da inci, amma idan an ga Fulatani a kasuwa za a yi mashi yankan rago. Ga addini na Musulunci da na Kiristiyaniti babu inda an ka ba da dama ka yanke mutum.
Amma Your Excellency, wasu na ganin kamar su waɗannan 'yan fashin dajin nan ka saka musu fuska sosai a jihar Zamfara, ta yadda duk abin da suka ga dama yanzu suna yi, sun fi ƙarfin doka, kuma suna kai hare-hare yadda suka ga dama, har wasu na ganin ya kamata a ba mutane dama su ɗauki makamai su kare kansu.
A duk wanda ka ji yayi wannan bai je Zamfara ba ne, amma duk ɗan Zamfara ya san ba haka nan ba ne, domin wannan sulhu misali zai ma ai an san inda barayin nan suke, amma kai ka san da cewa ba za a iya shiga a kashe su ba. Sannan kuma ni a matsayina na shugaba in zura ido ana kama mutane na ana kashe su ko ana sata su, ba zan yi da wannan ba. Zan bi kowace irin hanya in tabbatar da na kare jinin al'ummar jihar Zamfara. Yau inda za a ce jami'an tsaro ga baki ɗaya suna da kayan aikin da za su shiga duk inda wani ɗan ta'adda yake su gama da shi, to alhamdulillah, mu wannan shine bukatar mu. Ba mu da option, dole ne mu yi wannan dialogue domin al'umma mu su zauna lafiya.
Da yake kai ne kai shiga tsakani wajen ganin an sako yaran nan da aka kama daga makarantar Kankara. Boko Haram sun fito ba ɗaya ba ba biyu ba sun ce su ne suka sace yaran nan. Kai tattauna da kai da 'yan Boko Haram kai ko kuma da suwa ne?
To ai ka san 'yan Boko Haram ne ba za su sake su ba. Saboda haka waɗanda aka tattauna, kamar da ne bayani, akwai Fulani waɗanda sun kai da zaman lafiya, wanda su ne muka yi amfani da su, muka sa su su nemi waɗannan mutanen, kuma suka neme su, kuma Fulani ne yan uwan suka nema suka yi magana da su, ba 'yan Boko Haram ba. Na sha faɗa haka, shi yasa aka sako su.